Ne sai mu ce annabi ya riga gama kuma ba buƙata abin da zaka kawo. Idan kana son musuluncin ka ya zama musuluncin gaskiya ne, ka bi Annabi Muhammadu. Komai ka kawo, duk zaƙin bakinka da aikinka da komai zaka faɗa. Muna da rariya, sai mu auna da Allah ya ce, annabi ya ce. Ai ko kuɗin Najeriya in ka zo da counterfeit, sai ai watsi da shi. Mu ce mun bi son me ke to ballantana addini. Kuɗu ba ta ‘yan uwa musulmi akan maganar maza ku riƙi sunna, ku guji bid'a. Mece ce sunna to? Sunna idan kana son ka fayyace ta, ka fassara ta, ka yi mata gwari-gwari a gane ta, tana da ma'ana guda biyu: akwai sunna a harshe, akwai sunna a shari'a. Sunna a harshe duk wata hanya da mutum ya ɗauka. Misali, kana iya cewa ai sunnan Bala kullum yakan sha koko da kosai, sunnan shi kenan. To wannan sunan ana kiranta sunna lughawiyya, literal, ba ita muke nema. Akwai sunna a shari'a. Sunna a shari'a shine duk abin da aka ɗauko daga annabi, aka gano, aka hango, aka tsinto, aka karanto, aka fahimto. An gane? To nan shine sunna. Magana yayi, aiki yayi, ko ya ga an yi bai hana ba, sunna ke. Kuma dole ne abi. Ba musuluncin da Allah zai karɓa in ba irin wannan ba. To dan me ya aiko shi? Har a karya mai haƙori, sallallahu alaihi wasallam. Ya wahala. Kai ka zo da sabon abu ka ce sai an bi? Kenan kana tuhumar annabin akwai wani abu da yake mai kyau da ya ɓoye ya faɗa ba kenan. Shine ma'anar magana ka kenan. Allah ya ji kan Imamu Malik. Yace duk wanda ya kirkiro wani abu yake gani mai kyau ne, to abin da yake cewa annabi ya ha'inci manzanci dan bai gaya mana ba. A'udhu billah. Kuma duk abin da ka kawo na aiki kace daidai ne, ɗayan abu uku: ko dai annabi ya san daidai ne, okay, bai faɗa ba, ya ɓoye kenan. Ko kuma a bai fahimce shi ba ne, sai kai kake da ilimi yanzu. Ko kuma dai kai batacce ne. Dole amsa ta uku ita ce amsa, kai ne batacce. In ba haka ba, ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ilayka ka wannan kaulasan duk duniya ba mai ɗaukan ta har lahira in ba Annabi Muhammad. In kana da shi kawo. Mun saukar maka, malamin ka ake nufi? Faɗa in ka isa. Shi kaɗai ke da wannan kaulasan. Mun saukar maka da azzikir Qur'ani dan ka yi bayani. Yayi bayani. Wallahi wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Har sahabbai na cewa wallahi ko tsuntsuwa da za ta gitta samaniya, in akwai ilimi game da ita, sai annabi ya faɗa. Shi za ce balligh mazak, ka iyar da sako, wa in lam taf'al fama ballagta risalata. In baka iya da sako ba. To sai ni da kai da ka zo da sabon abu ka kirkire kaza. Ai sallah salati 10 ga annabi, sai muka ci gafata mana. To Allah, annabi yayi ne kawai, annabi yayi. A to salatin laifi ne? Wace da kai laifi ne? Allah da kan kira annabi salati. Abinda muke cewa wannan salon yayi, muna son mu bi shi ne. To ka shigo da matsala. An yi mutuwa, ayi addu'ar uku, waye ce maka? Ai naka samu? Kawo mana Qur'ani, kawo mana hadisi, kuma sai zama faɗa. Ai mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Kawo nassi, ba naushi ba. In ka ji an kai naushi, to ƙarya ta ƙare. In ka ji zagi, to su su ne ya rasa abin faɗa ne. Kafirai mutanen Annabi Ibrahim da aka ƙone su suka ce mai harriqu wansuru alihatakum, ko ƙona shi kawai. Ƙarya ta ƙare kenan. Kuma a har kullum baka taɓa ji an ce gaskiya ta ƙare ba, sai da ce ƙarya ta ƙare. Kuma ko da Hausa ita gaskiya ba ta da jam'i, amma ƙarya fa kan ce ya faye ƙarairayi, amma ba a ce ya faye gasaisai. Yau ba ta da jam'i. The truth is constant, haka Bature ce. Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya ce gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari, ga baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi toka-toka da jasun garwaya. A ƙarya ke. Yana daga cikin bid'a binne wani makhluki cikin masallaci, kowaye. Mun faɗa muna jaddadawa. Dan sai annabi ma yayi tsinuwa akai. Yana kwance sai ya ɗaga ya ce Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Sun maida masallatansu makabarta na sai la'ance su. Tsaya. Wani ce to amma akramakallah, amma kabarin annabi a masallaci yake. Muka ce saboda ba karanta tarihi ba ne shi yasa ka faɗi haka. Baka san tarihi ba. Annabin da ya haramta ya ce Allah karkasa kabarina ya zama gunki. Shi zai ci haka? To in baka sani ba tsaya ka ji. Wanda ya shigar da kabarin masallaci shine Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn Al-Hakam Al-Marwani Al-Umawi As-Sufyani. Kuma wannan mutum yayi ne shi a uzurin shi wai saboda expansion, a faɗaɗa masallacin Annabi. To malami suka ce ka faɗaɗa ta wata shiyar mana, ka bar kabarin a ɗakin Nana Aisha mana. Me yasa ka yi haka? Manyan malamai suka yi masa ca da la'ana. To amma sarki ne, yana da iko. Cikin waɗanda suka ce ka saba, ka zo da bid'a, ka saba ma annabi, akwai shugaban tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyib. Karanta tarihi kuma dan ka sani. Sai da kabarin sa, saboda sai da kabarin shi shekara 80 a ɗakin Aisha. Kuma ga masallacin ba wanda ya shigar da shi. Duk mutanen kirki sai da suka tafi tukun, sai kaɗan suka rage. Tukun wannan khalifa al-Walid ya shigar. Malami suka ce kai bayani gaban Allah. Ka isa ka ce ka fidda kabarin annabi? Kai annabi? Shine dalilin ainihin kabarin a masallaci. Wasu malamai suka ce ba ma cikin masallaci yake ba. Da mai zagin tala'ananne ne. Yau ka zagi uwarka ne ke ba dan akuya ba ne? Allah ce wa azwajuhu, matan shi, shi annabi Muhammad iyayen shi. Shi yasa wata rana wani mutum ja'iri ya gaya mana na Aisha bakar magana, aka ce uwarka ce? Bai ce ba uwata bace. Ta ce yayi gaskiya, aini uwar mu'mini ce ba uwar kafir. Babu dalili, saboda toshe ƙofar yiwuwar shirkiyat. Sadaka binne wani a masallaci ba ya halatta. In an yi haramun ne. Na yadda wasu daga cikin Hanafiya na cewa ya halatta, maganar su ba ta da hujja. Jumhur na malamai sun tafi akan haramci. Su Imamu na Malik, limamin gidan hijira. Kuma ai ba a taɓa samun matsala ba samun khilafa ba, inda ɗan adam ne. Yau ba ko wanda ya ce idan mace da khilafa khilafa har ka kare akan khilafa. Ga aikin annabi ƙarara, kuma ba maganan wani mutum in ga maganan annabi Muhammad. Allah ya ji kan Alfazazi cikin ishiriniya ya ce da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Ku bar magana kawai ga magana annabi, ku hankaɗa wannan magana. Saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, bai ce wa ma ataka shaykhuka ba. Ar-rasulu ya ce, manzon kuma shi sallallahu shine wanda Allah zai turke ka me ka faɗa ga annabi. Kuma ko kabari mutum ya shiga, tambayar da za a yi masa da cewa ya Ubangijinka, to mai addininka, me za ka ce game da mutumin da Allah ya koshi? Manzo Allah kenan. Kila ka ce ai tambaya ce mai sauƙi, kai kake ganin mai sauƙi nan, nan ne dagin an shiga kabari. To baka bi shi ba, ka bi duk bid'o'i. Shehu ya ce, wani ya ce, wani ya ce, ina ran Allah da shehunka? Kafin shehuntaka shehu ta tabbata sai da ta manzo Allah ta tabbata. Sannan ba za ka zo ka fake da kana son annabi sannan ka saba mai karara. Yace abin da ya zo muku da shi ku riƙe, wa ma nahakum anu fantahu. In yana ku bari, to ya hana mu binne mutum a kabari a cikin masallaci. Ya haramta a je a riƙe ainihin masala a cikin makabarta. In an saba saba, lokacin bayani na zuwa, ba dai za a mutu ba. In kana son ka yi maganin atome, kar ka mutu, kar ka mutu. In dai da mutuwa kuwa, to wallahi abin da ka kirkiro ka cusa kake so ya zama addini, to hatsari ne gare ka. Muna wannan ne saboda lahi mu gudu tare, mu tsira tare, a bar aisalin addinin annabi ya zauna lafiya. Kar ka kirkiro. Yanzu ko ruwa kace kai ta hanci zaka sha, matsala ne in ba rashin lafiya ke gare ka ba, domin ga yanda Allah ya tsara. Mota in kana gudu da ka zo kwazazzabo gangare, sai ka taka accelerator total madadin ka taka burki, ka ce ya Allah na tare da ni. Ina fa? Ai ba zai yiwu ba ai.
Ladan in ya zo ce Allahu a'zam, Allahu a'zam, da a'zam da akbar duk ɗaya ne, amma haka shari'a ta ce. To me yasa ba za ka ka bi asalin abin da ya zo ba, sai gwalangwaso? Abin da ya halakar da Kirista ke. Kiristoci a taron 325 a Council of Nicaea ƙarƙashin Constantine the Great suka canza duk abin da Annabi Isa ya kawo, suka ce shine sabon addini. Kai kana musulmi, kana da sunna, kana da malamai, ka riƙe wani ka bar annabi, to ai halaka ne. Kuma dukkanin zamani na nagartattu duk sun tafi akan yadda annabi ya bar mu, sai kai ka zo da sabon abu ka ci abi ka kuma a wannan zaluntar kai. Saraka a kiyaye bid'a. A lokaci guda kuma wajen bayani ai hikima, ai hikima. Wataƙila akwai wanda bai fahimta ba ne, ba ka isa ka ce wani kafiri ba ne kake da addinin. A'udhu billah, a'udhu billah. Ka hikima bil hikmati wal mau'izatil hasana. Mu mazhaban mu, tsarin mu, sai mu kalli issue, matsalar, sai mu kai mata ainihin bayanci, to abu kaza laifi, ba ruwanka da kamawa ne, la la la. Kar ka yi ta'ayini, amma ka yi tausifi. Ga misali, ai na ba da misali, addu'ar uku, fidda'u, waɗannan bid'o'i ne. Amma ba za ka ce malam wani yana yi dan bid'a ba ne, ba ruwanka da wannan, kuskure ne, ka kauce ma manhaji na Ahlus sunna. Ka kalli mushkilar, ka kai mata naushi da duka na ilimi. Ya rage wani shi a da ni ake, wa ya kira sunanka? Sai dai dan baka da gaskiya ko wa wani barawo ya zo na gaban wani malami, to tsohon barawo ne, malam ya dinga wa'azi akan illar sata. Yace to malam ba na tuba ba. Yace au, a dama kai tsohon barawo ne. To kaga ya tona maka shi asiri. Law sakata la salima. Duka ƙara bayaninka, ni ba ni ba ne, I don't care. Tama kuskure ne ka ce ba za faɗi gaskiya. A Allah ne ce latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Sai kun bayyana wa mutane, kar ku ɓoye, saboda amana ce kan kuma. Aka ce aqida ne, ba wani magana wani wule shawula wula da la. Wa kake so ka faranta wa rai? Shine irin abin da ke damun mu. To akar makalla, yanzu misali ana Xmas yanzu, za su yi Xmas. Akar makalla, wallahi ina da aboki, to kirista ne, to shine ya kira ni zo tare, to bana son bata mishi rai. Okay, kar ka bata mai, in so ka bata mahalicin ka. Wai baka da kar ka ce wani Mr. John, kai abokina ne, we can go on together, ba matsala, amma na da red line, ba zan yi ƙetarawa ba. Lakum dinukum. Me laifi ne wai? Sai kaga an zo ana tambaye ka malami ka bashi fata, ba za mu ba ku fata ku saba ma Allah. Sai ne ma musulunci za ka yi ba. To haka ita ma bid'a. Idan na saba ma abin da yake daidai sunna, kar ka taba jin shayina, amma ka mutunta ni. Kar maka Allah, abu kaza ba daidai ba ne, ka gyara ma. Ba shikenan ba. So muke mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka samu dace.
Amin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداء الدين.
آمين.
اللهم انصرنا على اتباع الكتاب والسنة.
آمين.
وعلى فهم سلف الأمة. يا رب العالمين. يا أكرم الأكرمين. يا أجود الأجود يا رب العالمين. اللهم عليك بالكافرين والمنافقين.
آمين.
اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم نعوذ بك من الفتن والقلاقل والمصائب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.